أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام الأكملان الأتمان على نبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wancan karan dai muna magana dangane da saukar Alkur'ani. Mun ce saukar Alkur'ani akwai saukar da Allah ya yi a daren Lailatul Qadri, da kuma saukar da Alkur'ani a daren Lailatul Qadri daga Lawhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, da kuma saukar da wadda aka ci gaba da yi a hankali a hankali ala hasabil waqa'i'i wal ahdath cikin shekaru 23. Abinda za mu faɗi yau gwargwadon hali shine yadda shi wahayin Alkur'ani yake zuwa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana zuwa masa kashi biyu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutum ne. Qul innama ana basharun mithlukum. Suratul Kahfi ta gaya mana cewa Allah ya ce ka ce ni mutum ne kamar ku, bambanci na da ku shine yuha ilayya, ana mun wahayi, ku ba a muku. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a tsantsar surarsa ta mutum ba zai iya yin arba da mala'ika Jibril ba, sai an yi masa wani gyara, sai an yi masa wani targe, sai an yi masa wata tirinya, wato an cire shi daga ɗabi'arsa ta ɗan adam, an saka shi ya shiga ɗabi'a ta mala'ika domin ya iya fuskantar mala'ika a yadda yake a surarsa, sai ya fita daga sifarsa ta mutum ya ɗan ari wata sifa ta mala'ika don ya iya karɓar saƙon da mala'ika Jibril zai bashi. Wannan shine karo na nau'i ɗaya, wanda wannan nau'in na wahayi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake fuskantar wahala ƙwarai da gaske, domin Aisha radiyallahu anha tana gaya mana, wato idan ana saukarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wahayi, ta ce za ka gan shi a ranar da ake da tsananin sanyi, amma ya tafassadu araƙan, yana gumi na keto masa, ana tsananin sanyi, amma saboda nauyin abin da ake saukar masa, wato sai ka ga gumi yana tsatsowa a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda nauyin abin da ake saukar masa. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, kamar yadda suratu Muzammil ta faɗa. Wannan shine nau'i na farko, nau'i ɗaya daga cikin nau'o'in yadda Alƙur'ani ke zuwa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nau'i na biyu shine yadda shi mala'ikan ake canza masa sifa, ya bar sifarsa da ɗabi'arsa ta mala'ika ya shiga ɗabi'a ta mutane domin ya fuskanci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya iya karɓar saƙon da ya kawo masa. Kaga Alƙur'ani shine kawai aka ga wannan tanadin, babu wani littafi da aka yi masa irin wannan tanadi sai Alƙur'ani mai girma, wato saboda yadda yake da muhimmanci da irin tsaro da kariya da aka sanya wa Alƙur'ani. Shi yasa hanyar da za a kawo shi wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma sai da aka tanade ta ta yadda babu wani abu da zai iya shigowa, wato ya zama na ya cakuɗa da abin da aka kawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda hadisi da ya gabata kwanaki muka faɗa shine la taltabisu bihil alsina, babu wani harshe da yake iya cakuɗuwa da Alƙur'ani. Ka ce ga Alƙur'ani mun kasa gane wanne ne Alƙur'ani, wanne ne kuma maganar wani. Shi dama bai cuɗanya da komai, kana saka wani abu za a gane ba a cike yake ba. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu albarka Alƙur'ani, ka sa Alƙur'ani ya cece mu, ka sanya muna daga cikin waɗanda Alƙur'ani a lahira za a ce mu karanta mu ƙara yin sama a daraja aljanna. Iqra warqa, karanta ka ƙara yin sama, fa inna akhira manzilatika, lallai ƙarshen matsayinka shine inda akhir ayatin taqra'uha, wato daidai aya ta ƙarshe da karanta. In ka daina karatu nan ne iya matsayinka a darajojin aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.